Azal, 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 Azal.
Shurat kenan. Ke mace ce kuma ke yarinya ce. Wannan aikin samsam bai dace da ke. Aure shi ne ya dace da ke.
Haba Galadima, ni ba yarinya ba ce ba. I am 25 years old besides. Na kammala karatuna, ya kamata ka gwada ni. Zan iya. In ka gwada ka ga ba zan iya ba, sai ka ce haka.
Wato masu iya magana sun ce abinda babba ya hango, to yaro ko ya hau sama ba zai hango ba. A matsayina na wanda ubantaka ya rataya a gare shi, ni aure nake so ki.
Shi kenan ya yi Galadima. Tun da haka ka ce, na gode, zan wuce.
Shurat, amma fa ki sani ba wai ina miki katanga da dukiyar mahaifinki ba. Ina ganin wannan shine hanya madaidaiciya.
Shi kina ciki ke. Ranki ya daɗe.
Ya kake?
Lafiya ƙalau, amma lafiya dai na ga ranki kamar a ɓace.
A'a wallahi ba komai. Ba komai.
Okay. Duk da dai ba na so in cika tambayar ki da yawa. So na ga kamar tafiya da ki kuma alamun ban ga motar ki a cikin kamfanin nan ba.
Eh wallahi ina so zan tafi ne.
Ok, to yanzu in dai ba damuwa mana in kai wa yallaɓai wannan files ɗin, sai in fito sai in ɗauke ki mu tafi.
A'a, no Abba, kar ka damu, zan hau keke napep saboda ban san ko kana da uzuri in katse maka uzurin ka ba, no kar ka damu.
No, ai ba ni da wani uzuri da ya wuce naki. A dai wannan lokacin ko da a ce ina da uzuri, to sai dai ya mun uzuri.
To shi kenan Abba, na gode.
Hajiya Surat.
Malam Hayatu.
Ya gida?
Lafiya lau.
Na ga kaman tafiya zaki.
Eh wallahi, gida zan je.
Na ga kaman ban zo da abin hawa ba. To me zai hana tunda ina da abin hawa in ɗauke ki in isar da ke?
A no, kar ka damu, mun yi magana da Aliyu, Abba Aliyu, yanzu shi nake jira ma zai kai ni gida. Na gode.
Okay.
Kwarai kuwa. Domin ko wannan dama ta ce.
Oh, haka ne?
Haka ne. Tun ɗazu take jira na. Kuma na fito kenan zan ɗauke ta kuma mu tafi yanzu.
To, lalle ko to ba komai, Allah ya kiyaye hanya.
Sai dai a tara kuma wani lokacin. Ranki ya daɗe. Na tambaye ki karo na farko akan ko akwai wani problem da yake damu tun ɗazu, amma kin nuna min ba komai. Ki yi haƙuri, kar ki ce na yi shishigi. Me yake faruwa?
Abba, wallahi ya yi Galadima ne. Ina ta bin sa akan ya bani ofis ni ma in fara aiki a kamfanin nan. Amma sai yana cewa ni ƙaramin yarinya ce. Wai aiki bai kamace ni ba. Ka ga ma wai aure ya ce wai yake so ya yi min.
To, babbar magana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Abba.
Ranka ya daɗe.
Ya dai?
Sun da aiki. Lafiya lau wallahi.
Ya aikin dai?
Wallahi lafiya ƙalau, yanzu ina zaune sai na ga kiran ci bari shigo.
Eh wallahi. Ah, dama wannan files ɗin ne nake so. Ka je mutanen nan da muka yi magana da su, je ka miƙa musu.
Ok. Yanzu zan fita insha Allah sai in duba su. Amma ranka ya daɗe, akwai magana da nake so mu yi. Dama wani tunani ne. Ɗan gidan marigayi Shurat. Me zai hana tun da muna da ofis a kamfanin nan kuma Allah ya yi wa MD rasuwa? Me zai hana a bata ta zauna a ofis ɗin? Ko ba komai ka ga an raba ta da zaman da take yi a gida.
Abba ke. Wato tun kan kai wannan tunanin na riga na yi. Har ma na samu Shurat na mata bayani. To amma sai ta gwada min cewa ita ba za ta yi aiki a kamfani ba. Kai har ce mata ne zan ban mata ofis ɗinta. Ita ta zauna ni in canja ofis. So sai ta gwada min a'a, ita ba za ta yi aiki a kamfani ba.
Hasali ma dai ce min ta yi ita aure take so ta yi. To ka ji yadda muka yi.
Gaskiya ne. To ba komai, insha Allah zan same ta. Wataƙila in fahimtar da ita abin da bata fahimta ba.
To shi ke ma kafin nan dai ka yi gaggawa miƙa musu fayil ɗin ko?
Insha Allah, insha Allah. Tashi lafiya. Haka kuka yi da yallaɓai?
Kuma a ina sha'awar in ga ina aiki a kamfanin.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga ni nan zuwa yanzu insha Allah. Ina kan hanya ma yanzu haka, ga ni nan zuwa.
Abba, lafiya kuwa?
Wallahi jikin mahaifiyata ne ya tashi.
Subhanallah. An kai ta asibiti ne?
No, dama idan ya tashi akwai maganin da nake zuwa in siya in tafi mata da shi. So yanzu zan je chemist ɗin zan siya kenan, sai in je in kai mata.
To ai ni ma sai mu je in gaishe ta ko?
To ba problem.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Azal, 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 azal. Rayuwar ɗan adam yana ba da tsoro. Wani ya soka, wani zai nufe ka da azal, azal, azal.